Shugaba Issoufou Mahamadou a wannan wasiƙa da ke matsayin martani ga wacce gidauniyar Mo Ibrahim ta tura masa don jin yadda aka yi bai taɓa yin Allah wadai da juyin mulkin da aka yi wa shugaba Muhammad Bazoum ba, ya ayyana cewa tun a ranar 30 ga watan Yulin 2023 a shafinsa na X ya yi tur da halin da aka tsunduma Nijar ta hanyar amfani da kalmomin da suka dace da yanayin da ake ciki a wancan lokaci. Hasali ma ya bi hanyoyi da dama don ganin an mayar da shugaba Bazoum kan kujerarsa. To amma barazanar amfani da ƙarfin soja da ƙungiyar ECOWAS ta ayyana ta haddasa cikas wa abin da ya sa gaba, in ji shi. Gusman Abdulmumuni, wani na hannun daman Issoufou Mahamadou, na cewa tun can farko ba su da shakka game da yadda tsohon shugaban ƙasar ya yi imani da demokaradiyya a matsayin mulki mafi cancanta da al'umma.
Ya ce cikin wannan wasiƙa gata, ya ce shi da kansa ya fuskanci yunkuri na juyin mulki har sau huɗu. Amma da yake shi yadda yake ta yadda mulki bai bar wata baraka ba tsakanin jami'an tsaro, abun ai bai faru ba. Ga gaske abun Alhaji Muhammadu Yusuf ba ra'ayi ya canza ba. Dama ra'ayin shi guda ne, shi dan demokradiyya ne kuma dan son zaman lafiya ne. Kuma dan saboda ƙasar mu ta zamana lafiya, da haka nan Alhaji Muhammadu Yusuf ya ce a'a, tun farko ma bai amince da cewa a karɓi iko ta hanyar mulkin soja ba, kowa ya san aƙidar shi.
Tsohon shugaban ƙasar a wannan wasiƙa mai shafuka biyu ya jaddada cewa yana Allah wadai da juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023 a Nijar. Haka kuma bai yarda a yi amfani da ƙarfi ba, musamman daga ƙetare, domin mataki ne da ka iya rura wutar rikici ya kuma tada hankalin ƙasa. Sai dai da yake bayyana ra'ayinsa akan wannan matsayi, Canga Calumbo, wani makusancin shugaba Bazoum, ya ce bai gamsu da bayanan na shugaba Isuhu ba.
Kurin matsin lamba ne yake ji ta gidauniyar Mo Ibrahim da ke neman ta ƙwace mashi kambun da ta bashi na Prix Mo Ibrahim. Duniya duka ta shaida cewa shi ke da hannu dumu-dumu a wannan juyin mulki na ranar 26 ga watan Yuli na shekarar da ta gabata, da kuma garkuwa da ake da shugaban ƙasa Bazoum da iyalinsa. Wane ne bai san halakar da ke tsakanin Isuhu da yaransa Cani? Hatta da kama ɗansa Abba da aka yi cikin tsari ne, kuma jiya ya tabbatar mu da haka. Ayar Allah ce, duk wanda ya ci amana ba zai ga da kyau ba.
Dambarwa kan rawar da ake hasashen tsohon shugaban Nijar ya taka ko akasin haka a juyin mulkin da Janar Abdurrahman Tchiani ya jagoranta wani abu ne da 'yan ƙasa ke ganin ba zai canza komai ba a game da tafiyar da sojojin majalisar CNSP suka sha nanata cewa magana ce ta ɗora ƙasa kan sabuwar turba. Malam Sule Umaru shine shugaban ƙungiyar rajin kare demokuraɗiyya ta FCR.
Magana ce wadda a yau ta makara, ba ta da wani cikakken tasiri sosai ga tahiyar mulkin ƙasa. Akwai wuya a ce ta sa an taka wani rawa na wa kokuwar maido demokradiyya a wannan ƙasa tamu.
Tsohon shugaban ƙasar Nijar Issoufou Mahamadou ya karɓi lambar yabo daga gidauniyar Mo Ibrahim a 2021. Gidauniyar ta saka shi a jerin gwarzayen demokuraɗiyya. To amma zarge-zargen da aka yi ta yi dangane da rawar da ake hasashen ya taka wajen kifar da gwamnatin farar hula ya sa gidauniyar aika masa wasiƙa domin ta ji gaskiyar lamari daga gare shi. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.